Rayuwar da na fuskanta kashi na 11. Haka lokaci ta tafiya yana ƙara ƙwarewa cikin wannan halin. Cikin wannan yanayi Abdul da Ummi shaƙuwa mai ƙarfi yake ƙara shiga tsakaninsu. Zaman su gwanin ban sha'awa saboda yadda suke girmama junansu. Babu wata damuwa a cikin zaman nasu. Ga nasarar da Ummi take akan raba Abdul da mugayen ƙwayoyi. Gaba ɗaya yanzu ya rage duk wani abu da yake yi. Wasu sabbin halayya ne zaka same su ga Abdul wanda ba gurin kowa ya koye su ba sai gurin nagartacciyar matarsa wato Ummi. Su kansu iyayensa suna jin daɗin yadda ɗansu ya fara gyaruwa. A yanzu Abdul sai ya yi kwanaki bai kurɓi komai a bakinsa ba. A haka har suka kwashi kimanin watanni 10 da aure. Wani abu da yawa Ummi daɗi shine gaba ɗaya Abdul ya bar neman komai a gurinta yanzu. Gaba ɗaya ya fi mai da hankalinsa gurin kyautata mata da kuma neman kuɗinsa. Momi kuwa da ta samu labarin irin zaman da Abdul suke da Ummi ba ƙaramin haushi ta ji ba. Ita ta so ne a ce Abdul ya rama duk wani wulaƙancin da ta yi masa. Shi yasa musamman ta kira Abdul take tambayar dalilinsa na raga Ummi yake biye mata akan abin da take so. Buɗan baki Abdul sai cewa da ita saboda zuciyarta mai kyau ce. Sam Ummi ba ta nufin kowa da sharri sai alkhairi. Kuma duk wani abu da ta yi min kafin auren mu ta yi ne domin ƙara mutuncinta, wanda sai yanzu na fahimci hakan. Don haka ni ma zan taya ta ƙara mutuncinta a matsayinta na matata. Ba ƙaramin kular da Momi maganar tasan ta yi ba, na yi ta masa kaca-kaca ta ce da shi wai ya zama lusari namiji ne kawai yana tsoron Ummi. Ko da yake dama ai diyar Zainab ce, in ba ta yi ba ai sai a tambaye ta. Mallake sa kawai ta kamar yadda mahaifiyarta ta mallake mata dan uwa kafin ya bar duniya. Haka suka rabu baran-baran. Kuma ko da ya koma gida san bai sanar da Ummi kiran da Ummi ta yi masa ba, balle ya faɗa mata maganganun da ta yi. Wani sabon al'amari Abdul yake ji game da Ummi, wanda ya tabbatar wa ransa lallai zuciyarsa ta kamu da soyayyar Ummi, soyayya ma ba na wasa ba. Ita ko Ummi a nata ɓangaren ba za ta ce ga abin da take ji akan Abdul ba. Abu ɗaya da ta sani a kawai shine ta ba su wani girma da matsayi na daban a cikin zuciyarta. Wani sabon kulawa na musamman Abdul yanzu yake bata. Duk wani abin da ya san tana so shi yake mata, abin da tana bata so kuwa ya bar sa kenan. Cikin shekara ɗaya da auren su Ummi ta yi nasarar canza Abdul rayuwa ga baki ɗaya. Duk wani mugun halayya da suke yi a baya yanzu ya bar su, ya bar shan duk wani wata ƙwaya, sannan ya bar neman mata. A yanzu Abdul ya zama wani Abdul na daban ba Abdul na baya ba. Ita kanta Ummi tana ji a yanzu cewa Abdul ya cancanci ta buɗe baki ta kira sa da mijinta, miji kuma abin alfahari. A yanzu ya cancanci ta mallaka masa dukkan zuciyarta da kuma gangar jikinta, domin a yanzu baya da wani aibin da za a ce ba za a zauna da shi ba. Ta tabbata yanzu Allah ya gyara mata zuciyar mijinta, ya zama mutum na gari. Bangaren Abdul ma hakan yake ji, yana ji a yanzu ya zama cikakken mutum, ya zama kamar mijin da Ummi take so. Yana ji yanzu zai iya neman komai gurin Ummi ta basa, domin shi kansa ya san baya da wani aibu a yanzu, sai dai kuma baya jin zai iya zuwa gare ta ba tare da ya je ya ga likita ya tabbatar mai da cikakkiyar lafiyarsa ba, domin shi kansa ya san cewa ya yi mu'amala da mata wanda bai san iyakarsu ba. Dole ne ma ya je ya yi duba lafiyarsa kafin ya fara sabon rayuwa da yake sanyi da umminsa, domin a yayin da yake jinta a ransa ba zai cutar da ita ko da dai da ƙwayar zarra ba. Shi yasa ya shirya musamman ya nufi wani babban asibiti domin a duba lafiyarsa, don hankalinsa ba zai kwanta ba har sai ya tabbatar da lafiyarsa. Shigowa gidan yayi da cikin tsananin damuwa, ko Salma bai samu damar yi ba saboda zuciyarsa take matuƙar turkushe. Faɗawa saman kujeran falon yayi tare da dafa kansa, wanda yake ji kamar ba a jikinsa yake ba. Rintsa idanunsa yayi tare da jingina kansa a jikin kujerar, yana jin duniyar ta yi masa zafi ga baki ɗaya. Da damar rayuwa tare da na sani yake ƙara da baibaye zuciyarsa. Haƙiƙa ya zalunci kansa, zaluncin da ba kaɗan ba ma. Sau rayuwarsa yayi a baya bata amfanar da shi komai ba sai tarin nadama da kuma dana sani. Tambayar kansa yake, me yasa me ya kasance mai yanayin mata ɗan giya a baya? Me yasa bai zama mutumin ƙwarai ba, mai riƙo da addini ba? Me yasa ya biye wa son zuciyarsa? Ya san cewa da iyayensa sun taka rawar gani wurin lalacewarsa, amma shi ma ai da nasa laifin. Kaico da rayuwa irin wanda ya san bai ɗauka akwai wata rana za ta zo irin wannan a gare sa ba, ranar da zai nadama akan ɗabi'unsa, ranar da zai gwammaci mutuwa akan rayuwarsa. Hawaye ne ya ji suna sauka a kuncinsa ba tare da ya sani ba. Hannu ya kai ya shafo su don tabbatar da hawaye ne. Daidai na Ummi da ke aiki a kicin ta fito. Ganin su zaune ya matuƙar bata mamaki, ta bata ji motsin shigowarsa ba, kuma yanzu ba lokacin dawowarsa ba ne ba. Takawa ta fara zuwa kusa da shi tana faɗin, ya Abdul, yaushe ka shigo ne? Ban ji motsin shigo. Maganar nata ne ya makale sakamakon ganin hawaye suna sintiri a saman kuncinsa. Da sauri ta ƙarasa gare su ta duka gaban su ke faɗin, subhanallahi, me nake gani haka ya Abdul?
Me ya faru ne? Wani ne ya mutu? Dago idanunsa wanda suka yi jajir suka yi yana kallonta, wasu hawaye na ƙara zubowa. Ba tare da ya yi magana ba ya miƙe zai bar falon. Da sauri Ummi ta riƙo hannunsa, idanunta cike da ƙwalla, ta ce, "Don Allah ya Abdul, ka faɗa min don girman Allah, me yake faruwa ne? Me ya sanya ka kuka? Kana tunanin zuciya za ta kasance cikin sukuni ne bayan na ga hawaye na zuba a idanunka? Ko kaɗan zuciyata ba za ta taɓa samun sukuni ba matuƙar ban san me ya damuwarka ba. Me ya sanya mijina yake zubar da hawaye? Dan Allah ka sanar da ni damuwarka, matuƙar ni ma ba wai kana son na shiga damuwar ba." Ta maza Abdullahi ya yi sakar mata murmushi, sannan ya buɗe baki hankali ya ce, "Ki kwantar da hankalinki matata, ba wani abu ba ne ya sanya ni zub da hawaye ba, sai rashin abokinmu da muka yi. Yanzu ina hanya ta dawowa gida domin na ganki, sai aka kira ni aka sanar min wani abokinmu Allah ya masa rasuwa. Mutuwarsa ta bige ni sosai ne, shi yasa kika ga har ina hawaye. Mutuwar ta ƙara tsorata ni matuƙa, dan ko jiya muna tare da shi lafiya lafiya. To kin ji dalilin hawaye na, don haka ki kwantar da hankalinki." Cike da alhini Ummi ta ce, "Ayya, Allah ya ji kansa rahama, ya sa mutuwa ta zamto hutu a gare sa tare da sauran musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Amin," ya ce, sannan ya nufi hanyar ɗakinsa da ɗan sassarfa. Da kallo Ummi ta bisa, zuciyarta cike da zargi, domin halin da ta gansa ciki ya wuce a ce mutuwar abokinsa ne ya saka shi a ciki. Ajiyar zuciya ta sauke Abdul ta ce, "Ko ma meye dai, Allah ya sassauta maka shi." Miƙewa ce ta koma kicin don ƙarasa ayyukanta. Abdul ko yana shiga ɗakin ya faɗa yayi saman gadonsa ya saki wani irin kuka mai ban tausayi. Tambayar kansa yake me yasa ya wa Ummi ƙarya alhalin dole ta san gaskiyar ko ba yau ba. Halaccin da Ummi ta yi masa bai kamata a ce ya ha'ince ta ko ya cutar da ita ba. Dole ya sanar da ita gaskiya, to amma ta yaya? Ta ina zai fara sanar da ita? Tabbas sanar da Ummi to ƙarshen zaman su ne ya zo. Wata zuciyar ce ta ce da shi, ai ko baka sanar da ita ba ma zaman ku ya ƙara da ita. Buga kansa da jikin gadon yana ƙara sakin wani kuka. Ta yaya zai yi rayuwa ba tare da Ummi ba? Ta yaya zai nisance ta a lokacin da yake ganin ya fi kowa buƙatar zama da ita? Me yasa ne ya cutar da rayuwarsa har haka? Ji yayi ya tsani kansa da man duniyar ma baki ɗaya. Haka yayi ta kuka a ɗaki shi kaɗai ba tare da ba lallashinsa ba. Ummi ma da ta ji shirin yayi ta nufi ɗakin domin duba lafiya, ta ji ko ƙofar a kulle kuma ta buga ya ki buɗewa. Jiwa ta bar ɗakin tana addu'ar ko ma me ke damun mijin nata, Allah ya sassauta masa ya kuma sa ya zama mai sauƙi a gare sa. Tun daga wannan rana Ummi ta kasa gane kan Abdul, gaba ɗaya ya sauya, ya zama baya da aiki sai damuwa da tunani. Kwata-kwata ya daina fita, sai ya kulle kansa a ɗaki ya ta kuka. Abin ba ƙaramin shiga rayuwar Ummi yayi ba, ita ma sai ta shiga sahunsa, wato ta shiga damuwa. A kullum zama take a ƙofar ɗakinsa tana kuka tana magiya ya buɗe mata ya faɗa mata damuwarsa, amma ba zai buɗe ba. Haka za ta karaci magiya ta haƙura, in ko ya buɗe ya fito ta rasa gane kansa. Tambayar duniya za ta yi masa amma baya amsa mata. Ya bar cin abinci ma kwata-kwata, sai dai ta daddagawa cikin ruwansa, ya ta daddagawa cikinsa ruwa. Shi ma wai ko zai ji sanyi a zuciyarsa ne yasa yake sha. Haka aka kwashi kimanin sati 2, abin duniya duk ya dami Ummi. Gaba ɗayansu sun fice hayyacinsu kamar masu jinyar watanni. Da abin da ta ga ba na ƙara ba ne sa ta shirya musamman ta je gidansu Abdul ta sanarwa mahaifiyarsa halin da yake ciki. Umman Abdul ta ba tare da ta ɓata lokaci ba ta sako mayafinta ta biyo Ummin suka taho tare. Amma abin takaicin shine ko suka iso bugun ƙofar duniya sun yi ga ƙofar ɗakin Abdul tare da magiya ya buɗe, amma ya ki buɗewa duk kuwa da jin muryar mahaifiyar tasa da yayi. Haka suka gaji suka ƙyale sa. Umma Abdul na sharawa ya ce wa Ummi Salma ta tafi, tana faɗin za ta sanar da babansa, kila shi in ya zo ya buɗe masa ƙofar. Da daren ranar baban Abdul ya zo, shi ma dai gajiya da bugun ƙofar furucinsa na ƙarshe ne ya saka Abdul ya buɗe ƙofar, ba dan ya so ba, domin cewa in bai buɗe ba zai tsine masa tunda ya mayar da su 'yan iska. Yana tangaɗi ya fito kamar wanda ya shawo. Ba kuma ba komai ya saka hakan ba sai tsabar yunwa da take cin jikinsa. Da sai babansa ya riƙo sa suka ƙarasa falo ya zaunar da shi. Kallon Ummi ya ce, "Zaki haɗo masa ruwan zafi ya sha." Jiki na rawa Ummi ta miƙe ta je ta haɗo masa ti gaggaura ta kawo. Baba ne ya amsa ya kwaɓa masa kofin a bakinsa. Babu musu Abdul ya kwankwaɗa tas yana sakin wani irin ajiyar zuciya. Baba ne ya ce, "Abdul, kashe kanka kake son yi ne?" Rintsa idanunsa ya yi tare da kau da kansa gefe. Girgiza kai baba ya kalli Ummi ta ce, "Samo masa abinci in akwai ki kawo." Ta yunƙura ta miƙe suka jiyo muryar Abdul na faɗin, "Ba zan ci ba, dawo ki zauna." Kallon baba ya ce, "Saboda kana son ka kashe kanka ko?" Murmushi yayi wanda bai da gani ka san iyakan leɓɓansa ne kawai, ce, "A'a baba. Amma ina da inda mutuwar za ta zo min da na karɓe ta na biyu, domin a halin da nake ciki a yanzu Na fi buƙatar ta fiye da komai. Kallon kallon aka yi tsakanin Ummi da Baba. Baba ne ya ƙara gyara zaman sai ya dubi Abdul ɗin sosai ya ce, "Me ke damun ka Abdul? Da har kake ikirarin gara ka mutu da ka ci gaba da rayuwa?" Hawaye ne suka fara sintiri akan fuskar Abdul ɗin. Cikin rawar murya ce, "Soyayya Baba. Soyayyar matata gashi ta ya zama min dole na rabu da ita Baba." Gaban Ummi ne ya faɗi dukkan yake dukan tara tara ijin furucin Abdul. Shi ko Baba zuba wa ɗan nasa ido ya kafin ya ce, "Me kake faɗi haka ne Abdul? Sai ni ban fahimci inda maganar ka ya dosa ba. Ta yaya zai zama laifi dan ka kamu da soyayyar matarka da har kake fatar mutuwa? Kuma me dalilin ka kake faɗin cewa ya zama dole ka rabu da ita? Ba na son shashanci fa Abdul. Ko shaye-shayen da kake ne ka fara taɓa yake taɓa maka ƙwaƙwalwa ne ban sani ba." Girgiza kai Abdul yake kamar wani kadangare kafin ya ce, "Lafiya ta ƙalau Baba. Kwakwalwa ta bata taɓu ba." Baba ya ce, "To me yasa kake irin wannan kalaman?" Abdul ya ce, "Saboda na shiga halin tsaka mai wuya Baba, kai kanka shaida ne akan ya auri Ummi ne. Na auri Ummi ne ba dan ina son ta ba. Na aure ta ne domin rama irin wulaƙanci da take min, dan ƙara mutuncinta. Na aure ta ne domin na ɗauki fansa a kanta. Amma Baba, maimakon hakan sai bayan auren mu komai ya sauya, ya zama na maimakon na kuntata mata sai ya zama na ta zume min abar kallo ne na yi farin ciki. Ya zama duk wani yunƙuri na akan na kanta ita ce mai nasara. Daga baya kuma sai ya zama shakuwa ce ta shiga tsakaninmu mai ƙarfi. Ya zama duk wani kulawa tana bani, ba ta da wani buri sai ganin ta gyara min rayuwata. A kullum nasiha ce ke shiga tsakanina da ita akan na gyara rayuwata. Yau da gobe ta fi gaban wasa Baba. Sannu a hankali sai na fara gyara halayyata, wanda kuma shaida ne akan hakan. Daga baya kuma sai na zubar da duk wani mugun ɗabi'una, kuma duk sanadin Ummi. Ba an ƙara ba ashe zuciyata ta yi dumu-dumu cikin ƙaunarta, ƙaunar da ban taɓa yi wa wata ɗiya mace ba bacin mahaifiyata, ƙaunar da ban taɓa jin zan iya dainawa har ranar da numfashina zai bar gangar jikina ba. A lokacin na fahimci haka sai na ga cewa ya dace mu fara sabuwar rayuwa ni da matata. In ba ta farin ciki kamar yadda ta sadaukar da nata ta bani. Sai dai kuma zuciyata ta faɗa min hakan ba zai taɓa yiwu samuwa ba har sai na je likita ya tabbatar min da lafiyata. Sabida na san cewa na yi tarayya da mata bila adadin. Ban sani ba ko ina ɗauke da wata cuta da za ta iya zama tasgaro a rayuwar aurenmu. Duba na yi muna zamani ne na cututtuka iri-iri da suka yawaita. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na je asibiti aka duba lafiyata. Sai da abin result ɗin ya nuna min ya yi matuƙar ɗaga min hankali wanda ya saka ni zub da hawaye. Result ɗina ya nuna min ƙarshen zamana da matata ya zamto ya zo ƙarshe. Matuƙar zan yi mata adalci, zuciyata ba za ta yi cutar da Ummi ba. A halin yanzu saboda irin ƙaunar da nake mata, shi yasa ya zama dole mu rabu. Tunanin rabuwar mu shine ya saka ni cikin halin da kuka ga ina ciki. Tunanin yadda zan yi rayuwa ba tare da ita ba shi yake ɗimauta ni. Sam cutan da yake jikina bai dame ni kamar rabuwar mu ba. Ta ya zan rayu ba tare da abin da zuciyata da gangar jikina take so da muradi ba Baba? Baba, me yasa kuka ɗaura ni akan gurɓatacciyar tarbiyya wacce yanzu ita ce ta ja min duk wannan halin? Shi yasa na shiga wannan abin. Baba, me yasa kuka nuna min so da ƙauna, kuka nuna min komai ne daidai ne? Me yasa? Me yasa Baba? Me yasa ba ku taɓa zaunar da ni ko so ɗaya ne a rayuwa kun ce min wannan daidai ne ko wannan ba daidai ba ne ba? Wai duk wannan abin da kuke min so ne? Sam ba so ba ne Baba, ba so ba ne. Gashi a yanzu ina nadama, nadama marar amfani. Gashi a yau na shiga cikin jarabawa, na kamu da soyayyar wacce ba zan iya zama da ita ba saboda mugun aikina. Tabbas wannan wata ishara ce da Allah ya nuna min. Kaico da rayuwata. Allah na tuba bisa laifuka na, ka yafe min, ka ji kaina. Ya ƙarasa faɗin hakan yana ɗaga hannuwansa duka biyu sama, hawaye yana ambaliya a saman kumancinsa. Baba da Ummi su ma kuka suke, kukan tausayin Abdul. Baba zuciyarsa fal take da nadamar irin tarbiyyar da suka gina ɗan nasu a kai. Gashi a yau bata amfani sa da komai ba sai tarin nadama. Istighfari kawai yake ji a cikin zuciyarsa. Cikin muryar kuka ya riƙo hannun ɗan nasa ya ce, "Abdul, wani irin cuta ne likitan ya ce kana ɗauke da ita har haka?" Rintsa ido Abdul ya yi yana jin wani irin tuƙuƙi a zuciyarsa kafin ya buɗe musu ya kalli mahaifin nasa ya ce, "Likita ya tabbatar min ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan bacin su yana ɗauke da wasu ƙananan cutuka da ake ɗaukar su ta hanyar saduwa. Sannan na kamu da ciwon hanta sakamakon shan giya da nake yi." Ya ƙarasa maganar hawaye wasu na tangaɗo musu. Daga Ummi har Baba sandarewa suka yi a zaune, aka rasa wanda zai fara cewa wani abu. Shi ko Abdul hawaye ne kawai suke ambaliya a fuskarsa kamar an buɗe bakin famfo. Shi ba kukan cututtukan yake yi ba, kukan rabuwa da Ummi yake yi. Bai san yadda zai yi da ƙaunar da yake yi ba.
Ummi ce ta rarrafa zuwa kusa da shi kamar wacce ta rasa kafafunta tana hawaye ta ce, "Ya Abdul, duk kai kaɗai kake ɗauke da waɗannan cututtukan?" Ɗaga mata kai yake yi. Na ci gaba da zuba ya ci gaba da kukansa. Rikwanarsa ta yi cikin murar murya ta ce, "Ku bar kuka don Allah ya Abdul. Dukkan wani tsanani yana tare da sauƙi. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Insha Allah za ka warke ka rabu da dukkan cutar da yake damunka. Kuma batun rabuwar mu ka bar wannan tunanin. Babu abin da zai raba ni da kai. Zan zauna da kai haka da ƙara rayuwata da kai. Waɗannan cututtukan da kake ɗauke da su ba zai hana ni zama aure da kai ba. Ni Aminatu na yi alƙawarin zama da kai duk wuya duk raɗaɗi. Zama da kai ya fi mun komai a halin yanzu ya Abdul. Ka kwantar da hankalinka, ina tare da kai." To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe ku like mana page na gaba.